Yanzu yanzu aka samu rahoto cewa ƙasar Spain ta lashe gasan kofin duniya na shekara ta 2026, a yayin da ya kasance Ferran Torres ya jefa ƙwallo ɗaya a cikin ragan Argentina, shi kuma Martinez ya gagar riƙe wannan ƙwallo. Kasancewan Ferran Torres ya samu taimako ne daga gurin Williams a yayin da aka ɗago ƙwallon, ƙwallon tana ƙoƙarin komawa waje, ya kasance wato Williams ya turo ƙwallon nan da kai, shi kuma wato Ferran Torres ya amfani da wannan dama ya kunna ma wato Martinez wuta, wato kifan Argentina, a yayin da ya kasa riƙe wannan ƙwallo. Sai dai kasancewan an doke Argentina da ƙwallo ɗaya kuma an tashi a wasa. Yanzu haka wato ƙasar Spain za su kasance sun mallaki kofin duniya na shekara ta 2026 da sauran kyaututtuka. Sai dai kuma ana ma wato Kylian Mbappe fatan alkhairi, ganin cewa zai iya mallakan Golden Boot, kuma wato ainihin zai samu wato babban mukami a halin yanzu. Sai dai kuma magoya bayan Argentina da magoya bayan wato Lionel Messi ba su so hakan ya faru ba, kasancewar Messi zai rasa abubuwa sosai, ganin cewa bai samu damar mallakan kofin duniya na karo na biyu wato a ƙasan Argentina ba, wato na shekara ta 2026. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa hakan ma yayi daidai, ganin cewa Lionel Messi ya ci abubuwa a baya, kuma ya kasance kasan Argentina duk wasu sukan da suka buga a baya ya kasance wasa ne da suka buga da 'yan Afirka, wanda ya kasance an daddanna 'yan Afirka domin kasancewan Argentina su hawo wannan karo. Amma kuma gashi yanzu da aka haɗa su da Spain, wato sun gane shayi ruwa ne. Shin kuna murna da cewa Lionel Messi ya rasa wato kofin duniya na shekara ta 2026, ko kuma kun so Lionel Messi ya ƙara maimaita wato cin gasan kofin duniya a karo na biyu? Menene ra'ayinku?